Masu saurare, barka da warhaka, da fatan kun waye gari lafiya. Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na hantsi da za ku ji cewa Ukraine ta ce ta kai hari wata babbar matatar mai ta Rasha mai nisan fiye da kilomita 1000 daga gabashin birnin Moscow. Lauyan dakataccen shugaban Koriya ta Kudu ya ce shugaban ƙasar da ke tsaka da fama da turka-turkar siyasa ba zai halarci shari'ar tsige shi ba. A Najeriya, yayin da wasu jihohi suka fara kafa hukumomi ko ma'aikatan kula da masu buƙata ta musamman, wasu shugabannin masu buƙata ta musamman ɗin na ganin wata hubbasa ce da za ta taimaka wajen warware matsalolinsu.
Babu ta hanyar da za a inganta rayuwar masu buƙata ta musamman sai ta hanyar wannan hukumomi. Za a samar da ayyukan yi, da ingantar da ilimin masu buƙata ta musamman da ma ɗiyansu, da kuma samun musu sana'o'i a dogara da kai.
To, za ku ji ƙarin bayani. Ko kun san alaƙar sabon shugaban Ghana John Dramani Mahama da Najeriya?
Ya yi digirin shi na biyu daga Ahmadu Bello University ga Zaria. To da ya je Najeriya, sai ya je nan garin Ofa, inda ya je yana karantarwa a primary. A nan ya yi zaman shi na wani zuwa wani lokaci, kuma ya ɗan zamna Kaduna kuma.
Za ku ji cikakken tarihinsa a filinmu na amsoshin takardunku. Amma da farko sai na fara da karanto muku labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Jami'an kashe gobara a Amurka na can na ta faɗi tashin ganin sun hana gobarar nan da ke ci gaba da ci a Los Angeles kaiwa Brentwood, ɗaya daga cikin wurare masu muhimmanci a birnin. Masana na hasashen dawar iska mai ƙarfin gaske a daidai lokacin da wutar ke ci gaba da ƙaruwa. Baki ɗaya yanzu mutane 16 ne aka tabbatar sun mutu, kimanin 10 sun ɓace bayan shafe kwanaki 5 wutar na ci ganga-ganga. Ɗaruruwan jirage na ta zubo ruwa da sinadaran kashe gobara daga sama a ƙoƙarinsu na kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Fitaccen lauyan Amurka nan da ya jagoranci bincike kan zarge-zargen aikata ba daidai ba da ake yi wa zababben shugaban ƙasar Donald Trump ya yi ritaya daga ma'aikatar shari'a. Dama dai Jack Smith ya yi watsi da binciken nasa bayan da Mr. Trump ya samu nasarar sake ɗarewa shugabancin ƙasar. Binciken da yake yi ya ta'allaka ne kan ƙoƙarin Trump na sauya sakamakon zaɓen ƙasar na 2020 da kuma karkatar da wasu takardun sirri. Ya musanta aikata ba daidai ba tare da bayyana Smith a matsayin karen farauta.
He also vowed to fire him as soon as he went into the Oval Office.
Wakiliyar BBC ta ce ya malashi takobin korarsa daga aiki da zarar ya shiga ofishin shugaban ƙasa, kuma shi ma ɗin ya shirya masa bita da kullun siyasa a matsayin ramuwar gayya. A karan farko shugaban rundunar sojin karta kwana ta RSF a Sudan ya amince da cewa dakarun sojinsa sun rasa birnin Wad Madani ga rundunar sojin ƙasar da suke yaƙa a wani koma baya mafi girma tun bayan ɓarkewar yaƙin basasar ƙasar. A cikin wani saƙo na murya an ji Janar Muhammad Hamdan Dagalo na bayyana na magana cikin fushi da takaici, yana lasar takobin ci gaba da yaƙi ko nan da zuwa shekara 20 ne.
اليوم خسرنا جولة.
Today we lost a battle, but we have not
Ya ce a yau mun yi rashin nasara a filin daga, amma ba mu yi rashin nasara a wannan yaƙi ba. Watanni 21 kenan muna yaƙar sojojin Sudan, don haka za mu ci gaba da yaƙar su, ko da nan da shekara 21 ne. Sun yi nasara ne saboda ƙarfinsu a sama da kuma jirage marasa matuƙan da Iran ke basu. An yi ta gudanar da bukukuwa a wasu sassa daban-daban na Sudan ɗin bayan da sojoji suka sanar da ƙwace birnin na Wad Madani. Lauyan dakataccen shugaban Koriya ta Kudu da ya ce wato ya ce shugaban ƙasar da ke tsaka da fama da turka-turkar siyasa ba zai halarci fara shari'ar tsige shi ba. Ya ce Yoon Suk Yeol ba zai halarci zaman kotun tsarin mulkin ƙasar da za a yi ranar Talata mai zuwa ba saboda dalilan tsaro. Mr. Yoon ya sha yin tir da yunƙurin kama shi bisa zargin tayar da ƙayar baya da ke da alaƙa da ayyana dokar sojan da ya yi tsawon wata guda da ya gabata. Ana sa ran kotun tsarin mulkin ƙasar za ta fara sauraron ƙarar ba tare da cewa ya bayyana a gabanta ba. Ukraine ta ce ta kai hari kan wata babbar matatar man fetur ta Rasha mai nisan fiye da kilomita 1000 daga gabashin birnin Moscow. Wani jami'in Ukraine Andriy Kovalenko ya ce matatar man ta Taneco da ke Tatarstan ta taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa sojojin Rasha. Bidiyon da aka yi ta yadawa ya nuna babbar gobara.
Bayan wato wani hari da ake kyautar zaton na jirgi marar matuƙi ne. A shekarar da ta wuce ma jiragen saman Ukraine marasa matuƙa sun afkawa matatar. Babu dai wani martani daga Rasha har kawo yanzu game da batun. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai a gyara zama don jin rahotannin da muke tafi da su. Kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, ana can ana ta murna da shewa a wasu sassan Sudan bayan sojojin ƙasar sun ƙwace birnin Wad Madani daga hannun rundunar sojin karta kwana ta RSF. Cikin wani saƙon murya, shugaban rundunar ta RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo ya amince da ƙwace birnin daga hannunsu. Ga fassarar rahoton Yusuf Taha.
Saƙon amincewar shugaban rundunar ta RSF na ƙwace ikon birnin Wad Madani daga hannunsu ya nuna yadda irin ransa ya ɓaci da kuma takaicin da yake ciki. Ya danganta nasarar sojojin ƙasar na ƙwace birnin da ƙarfinsa a sama da kuma jirage marasa matukan da Iran ke ba su. To amma duk da haka ya lashe takobin ci gaba da yaƙin da suke har sai sun yi nasara, ko da kuwa za a shafa wasu shekaru 20 ana fafatawa. Shugaban na RSF ya kuma yi barazanar jefa shugaban sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan cikin mawuyacin hali bayan yaƙi ya ƙare. Ana dai zargin rundunar mayaƙan RSF wadda ke iko da Wad Madani tsawon shekara guda da cin zarafin mutane da kuma take haƙƙin bil'adama, abin da ko da yaushe suke musantawa. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, yaƙin Sudan ya janyo ƙasar ta faɗa cikin matsananciyar yunwa. Dubban mutane aka kashe a yaƙin ƙasar, yayin da wasu kuma fiye da miliyan 11 suka rasa muhallansu.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya. Inda a yayin da wasu jihohi suka fara kakkafa hukumomi ko ma'aikatan kula da masu buƙata ta musamman, wasu shugabannin masu buƙata ta musamman ɗin na ganin wannan wata hoɓɓasa ce da ke wato da ta kamata a ce ta karaɗe duka jihohin ƙasar baki ɗaya. Saboda hakan zai taimaka wajen shawo kan ɗimbin matsalolin da suke fuskanta shekara da shekaru, kamar rashin ilimin zamani da sana'o'i ko hanyoyin dogaro da kai da dai sauransu, waɗanda su ne kan tilasta wa mafi yawan masu buƙata ta musamman aukawa cikin barace-barace. Gare ta bakin Alhaji Sani Muhammad Galadiman Sarkin Makafin Sokoto, kuma mai magana da yawun shugaban sarakunan makafin Najeriya, a hirarsa da Badamasi Abdulkadir Muhtar.
Babu ko shakka wannan ba ƙaramin cigaba ne ga mutane masu buƙata ta musamman a Najeriya, a samu wasu jihohi musamman a nan arewa su kafa wannan hukumomi na masu buƙata ta musamman waɗanda za su wakilci al'ummarmu a cikin gwamnati.
Waɗanne abubuwa ne kuke tunanin kafa waɗannan hukumomi za su kawo maku na ci gaba?
To, abubuwan da za su kawo ba su lissahuwa hakika, domin babu ta hanyar da za a inganta rayuwar masu buƙata ta musamman hakikanin inganta sai ta hanyar wannan hukumomi. Domin wannan hukumomi idan an kawo su, duk wata buƙata ta masu buƙata ta musamman ta hanyar wannan hukumomi insha Allah za ta biya. Kuma za a samar da ayyukan yi da ingantar da ilimin masu buƙata ta musamman da ma ɗiyansu, duk yana cikin wannan tanadin wannan hukuma, da kuma samun musu sana'o'i da ma tallafi domin jari a dogara da kai. Shi ne zai sama a ciwo kan matsalar barace-barace da ake ta yaƙi da ita a da wanda aka kasa ciwo kanta.
Kamar dama kuna bibiya ne kuna neman ganin hakan ta tabbata ko dai abin ya faɗo maku ne?
Ai wannan fafutuka tun 2009 muka fara. Akwai wani convention da muka yi a Nasara, wannan shine lokacin da muka fara neman a kafa mana wannan hukumomi, musamman a kafa ta ƙasa, domin in an kafa ta ƙasa shine sauran jihohi za su ɗabbaka. Alhamdulillah ba a samu nasara ba sai lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ba shi iko ya kafa wannan hukuma ta ƙasa. Shine kuma a halin yanzu wannan abubuwa suka faɗaɗa a jihohi. Yanzu mun samu ko a kwanan nan jihar Kebbi ta kafa wannan hukuma, ta kuma sa masu buƙata ta musamman su jagoranci wannan hukuma, kuma a jihar Gombe ma an kafa wannan hukuma, kuma masu buƙata ta musamman aka bawa dama domin su jagoranci wannan hukuma. To kuma akwai jihohin da muke fatan da yadda Allah, musamman a jihar mu ta Sokoto da sauran jihohin da ba a kafa ba, an kafa amma ba a aiwatar da ainihin shugabannin da za su jagoranci wannan hukumomi ba. Babu ko shakka muna kira ga gwamnatocinmu da ba su ainihin sa shugabanni.
Na wannan hukumomi ba da su taimaka su yi ƙoƙari su sanya domin ci gaban masu buƙata ta musamman na wannan jihohi namu.
To baya ga batun shugabanci, kamar waɗanne ɓangarori ne kuke ganin cewa ya kamata a bayar da fifiko ga su kansu hukumomin don ganin cewa an yi abubuwan da ku dama kun daɗe kuna buƙata ku ga cewa an yi maku, tunda dama ta samu ya kasance an yi su yadda ya kamata?
To ɓangarori kamar Alhaji da masu kaga babu wani abin da ya kai ingantar da rayuwar masu buƙata da irin samar da ilimi. Samar da ilimi na gaba-gaba ga ingantar da rayuwar masu buƙata ta musamman. To bayan haka sai samar da jari ko tallafin kuɗaɗe domin dogaro da kai, wanda shi zai sa hakikanin bara shi tsaya. Domin jiya da za a yi idan baka samu makama ta rayuwa wanda za ka dogara da kanka ba, duk da kake so ka kai bara dole sai ka ji kai bara. Domin rayuwa an halitta ta akan sai ta ci abinci kuma da sauran biyan bukatu na rayuwa.
Alhaji Sani Muhammad kenan, Galadiman Sarkin Makafin Sokoto kuma mai magana da yawun shugaban sarakunan makafin Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, yanzu haka ana can ana ta ƙoƙarin tantance irin ta'adin da ya auku bayan barin wutar da ake zargin wani jirgin yaƙi ya yi da maraicen jiya Asabar, kuma ya ritsa da 'yan sa kai da jama'ar garuruwa da dama waɗanda suka je kai ɗauki domin daƙile wani hari da 'yan bindiga suka kai a yankin ƙaramar hukumar Zurmi. Bayanai dai sun ce galibin waɗanda lamarin ya ritsa da su mutanen garuruwan yankin ƙaramar hukumar Maradun ne, duk dai a jihar ta Zamfara. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Ya zuwa safiyar nan dai ba a kai ga haƙaƙe adadin mutanen da ake zargin ɓarin wutar jirgin yaƙin ya rutsa da su a garin Tungar Kara na yankin ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara ba. Wani dattijo da ke garin ya bayyana irin yadda farmakin ya riske 'yan sa kai da sauran jama'a.
Wani ya faɗa mai ya tai can wani wuri ya faɗi can ne, wani ya mutu, wani ya samu rauni.
To kamar mutum nawa ne suka rasa rayukansu a garin naku na Tungar Kara?
Yanzu dai 16 aka gane. Ko su ba mu gane iyaka waɗanda na mutu. Sai dai yau Lahadi ɗin waɗannan da na faɗa ma da waɗannan samu raunukan ga da waɗanga da Allah wa rasuwar ga mu ga abin da ya kai ƙarshe.
To waɗanda suka tsira da munanan raunuka ya aka yi da su?
Mun kwashe su mun kai su asibiti ana dibin lahiyar su.
Mutanen waɗanne garuruwa ne wannan al'amari ya rutsa da su?
Garuruwan sun kai 15. Akwai garin da aka ce Makambara, akwai inda aka ce Maɗan Gebe, akwai inda aka ce ma Tungakara, akwai inda aka ce ma Gidan Sanyi, akwai inda aka ce ma Gema da sauransu.
To ya aka yi abin ya rutsa da mutanen waɗannan garuruwa da ka lissafa?
Sai an kai kiran mutane da waya, kowa ya kawo gudunmuwa. To sai an ka haɗa, sai an ka kori ɓarayin sun ka faɗa daji. To su ko bayan sun dawo sun baka da baya sun dawo su kawo cikin gari, sai ga jirgin ya taho. To wasu na tsammanin ko ta inda ɓarayin zai kai musu gudunmuwa. To sai ga su ya sabka musu. Shi ya sanadiyar waɗanga mutuwar rayuwa da dama.
Jamilu Bala wani mutumin ƙasar Gidan Goga a yankin ƙaramar hukumar Maradun, ganau ne ba jiyau ba, ya ce asali 'yan bindigan sun kai hari ne garin Ɗan Gebe.
Ɗan Gebe. Karamar hukumar Zurmi ce Boko Wat. Mu muna nan aka kira mu tawaya cewa don Allah mu kawo doki ga barayi sun shigo cikin gari har sun fara sa wuta a garin Ɗan Gebe. To mu ko da mu da mutanen Ɗan Gebe magana guda ce tsakanin mu da 'yan sakan mu da askara mu gaba ɗaya magana mu guda ce, duk inda lamari ya samu wani ko wani ne zai sai kai ma dan uwa ne ɗauki. Ga barayin ga can su kuma suna kawar da sai mashin 15 da shanukai da awakai da tumakai sun kora sun yi ta tahiya sun yi cikin daji.
Dangane da wannan batu dai, mun nemi jin ta bakin jami'in watsa labarai na rundunar fansan yamma mai gudanar da ayyukan tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya kuma ce zai bincika ya tuntuɓe mu daga baya. Haka shi ma mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, Suleiman Bala Idris, abin da ya shaida mana kenan. Sai dai wani babban jami'in gwamnati a jihar ta Zamfara wanda ya ce ba shi da izinin yin magana ya tabbatarwa BBC aukuwar wannan lamari, amma kuma bai yi cikakken bayani ba. Yanzu haka dai hankali ya koma ne ga sauraron ta bakin gwamnatin jihar Zamfara da hukumomin tsaro da kuma jin irin matakan da za su ɗauka game da aukuwar wannan al'amari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 8 saura kusan kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Ukraine ta ce ta kai hari kan wata babbar matatar mai ta Rasha mai nisan fiye da kilomita 1000 daga gabashin birnin Moscow.
To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. To za mu fara shirin ne da tambayar da Abubakar Abdulrazak daga Kaduna ya aiko mana, wanda ke son sanin abin da ya sa wutar lantarki ke yawan katsewa a Najeriya. Wato lalacewar babban layin wuta na ƙasar wanda aka fi sani da National Grid. To Malam Abubakar na Kaduna, abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza ya miƙa wannan tambayar taka ga Alhaji Ali Bukar Ahmad, shugaban sashen kasuwancin wutar lantarki a kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa a Najeriya, wato Transmission Company of Nigeria TCN, ga kuma amsar da ya baka.
To na farko dalilan su ne akwai abin da ake cewa frequency, akwai abin da ake cewa voltage. Shi frequency shine kaman gudu na wutar da take yi idan zan iya fassara shi haka, amma voltage kuma shine ƙarfinta. So idan ɗaya daga ciki ya gaza, akwai yadda ake so ya kasance. Idan har ya gaza, kowane irin dalili ne ya jawo gazawar wannan ƙarfin wuta na voltage ko kuma na frequency ɗin ya kai yadda ake buƙata, zai iya jawowa a samu system collapse. Na biyu, akwai abin da ake cewa generation inda ake ƙirƙiro wutar. Akwai kuma inda ake cewa consumption inda ake amfani da ita kenan. Generation shine waɗanda suke yin wutar, suke ƙirƙiro ta, suke amfani da ko ruwa ko gas ko ma menene da ake yin wutar da shi. A kowane lokaci ana so yadda ake ƙirƙiro wutar a kowace daƙiƙa ya zama daidai da yadda ake shanta. Idan demand shine consumption, yadda ake sha ya fi ƙarfin da ake generating, wannan zai iya sawa wannan wutar a samu system collapse, a rasa wutar gaba ɗaya. Haka kuma idan shi ma generation ɗin ya fi inda ake sha, shi ma zai iya jawowa. So kowanne lokaci ya kamata su zama daidai da daidai, ba daidai da daidai ba za a ce kaman kar ya wuce daƙiƙa 10 ko kuma kar ya fi ƙarfin wuta kamar 0.5, kamar rabi haka. Na biyu kuma akwai abin da ake cewa congestion. Akwai lokacin da aka fi ƙirƙiro wutar kamar mu a Najeriya a ɓangaren Benin, Port Harcourt, to suna da generation station, wato inda ake yin wutar, ake ƙirƙiro wutar da su, ake amfani da makamashin a yi wutar da su da yawa. To layukan da suke kai su waɗansu ɓangarori ba sa iya ɗaukar yawan generation ɗin da ake yi na wuta. Saboda haka idan aka yi sai ka ga in aka samu congestion sai a sake samun matsala. Na huɗu, duk lokacin da aka samu shi ma wannan layukan na wuta wanda ake cewa transmission line, wato a yanzu kaga in aka samu generation yana.